Makaranta allo a gurin malamai daban-daban, sannan kuma ɗalibi ne a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS da take a nan Kano. Kuma ya yi karatun difloma a Jami'ar Bayero, ya digiri na ɗaya a Bayero, ya digiri na biyu a Bayero, ya digiri na uku a Bayero, ya kuma yi bincike da karatu na furofesa duka a Bayero. Kuma kafin ya zama malami a ita wannan jami'a ta Bayero, malam ya koya a wasu secondary school na nan Kano, sannan kuma daga baya ya zama malami a Jami'ar Bayero ta nan Kano. An ɗauke shi malami kai tsaye tun lokacin da ya digiri na farko, yana gamawa aka ba shi aiki a Bayero, kuma har yanzu malami ne a wannan makaranta a ɓangaren koyan Larabci da ake cewa Arabic. A yanzu malam yana nan a Bayero da matakin wannan karatu, kuma malam ya yi wa'azozi daban-daban, ya yi laccoci daban-daban a cikin garin Kano da sauran garurruka baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kuma tsawaita mana rayuwarsa, ya kuma sa mu amfani zama da shi a duniya da lahira. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi, Malam Awal, mun gode ƙwarai da gaske. As we have all heard, Malam is actually a renowned lecturer, a prolific lecturer also. He has made various researches in various fields of endeavor. He's presently a lecturer with the Bayero University here in Kano in the Faculty of Arts and Islamic Study. Malam started his early education at home. He has been a lecturer. He got his first degree in Bayero University. He has a second degree and also a PhD. So we pray to Allah Subhanahu wa Ta'ala to increase Malam in Iman and also prolong his life for better. Inshallah, we are not going to waste your time. The next item on the agenda is we are going to invite our guest lecturers to high table. I wish to call on our invited lecturer. Ina so in gayyaci ainihin malaminmu, ya ainihin malam, bismillah. Insha Allah. Yeah. Okay. To, insha Allah, za mu gayyaci, we are going to invite the chairman of Iman Dala branch, Dr. Ibrahim Alabi, to please come over to the high table. And I wish to also invite Malam Tafida Mukhtar to the high table. And inshallah, Malam Tukur Nasarawa, please, we want you to occupy a seat on the high table, sir. To, in Allah yadda kuma za mu gayyaci ɗaya daga cikin consultants ɗinmu a nan tare da mu, which da yake da aka abin nan ba lura da shi ba, insha Allahu shine the person of Dr. Abbas, is an orthopedic surgeon. Za mu gayyace shi ma insha Allahu ya zo ya zauna a high table. Dr. Bismillah. The next item on the agenda is going to be what brought us here. Abin da ya kawo mu yau insha Allahu shine abu na gaba, shine lecture, lecture, lecture. Kamar yadda muka faɗa muku, taken lecture yau ita ce the evil effect of riba in the life of Muslim, wato illar riba a rayuwar musulunci. So a wannan gaba zan so in ba ainihin malaminmu domin ya ma shi wannan taken justice. So.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Da farko ina so in ja hankalinmu a kan cewa saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga alam gaba ɗaya. Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma kuma shine fiyayyen duk abin da Allah ya halitta, khairu man khalaqal khaliq, sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai gashi sai ya zo a ƙarshe. Malamai suka ce dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe abu guda huɗu ne. Abu na ɗaya shine duniya ta tsufa, ta sakwarkwace, ta yi rauni. Da abin da ya tsufa ya sakwarkwace ya rauni yana buƙatar tallafi. Saboda haka a aiken da yake rahama shine zai tallafi duniya. Dalili na biyu, an samu zuka jikin ɗan adam ya yi rauni. Jikunan mutane a da ƙarfafa ne. Na taɓa karanta tarihin ɗaya daga cikin emperor na Farisa, shi kaɗai matansa 20,000. Namiji ɗaya yana iya zaga mace sama da 100 a rana ɗaya, ba abin da zai ji. To da jiki rauni yana buƙatar tausasawa, sai aka aiko Annabi alaihi salamu da saƙo mai rahama wanda ya sauƙaƙa wa mutane. In mutum ya yi laifi, in ya tuba tsakaninsa da Allah, ba sai kowa ya sani ba. Ibada aka sauƙaƙa ta. Ɗan adam zai iya yin sallah a ko'ina, sannan ba ruwa zai iya yin taimama, ga suna abubuwa iri-iri. Sannan dalili na uku, zukata su ma sun yi rauni. Bayan jikin ya rauni, zukata ma rauni suka yi. Manufa da tabbata a kanta ba gudu ba ja da baya, ita ma yanzu babu. Duniya ta rasa wannan. Sannan dalili na huɗu, illatul habib, ƙarancin masoyi. Wanda aka sani masoyi na gaskiya a wannan al'ummar da duniya ta tsufa kaɗan ne. Saboda haka duniya tana buƙatar wanda zai tallafe ta ta samu tsira. Saboda haka Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam da saƙo wanda ya rufe ya haɗe komai da komai, kuma wanda yake aiwatuwa. To dangane da wannan, Allah Maɗaukakin Sarki Ya tsara cewa dukiya ita ce kamar wato ƙwaƙwalwa a jikin ɗan adam. Yana ƙwaƙwalwa take aiki, sai da ita jiki ke sarrafuwa, to ita ma dukiya haka, ita ake kira asabul hayat, ita ce ƙwaƙwalwa wato rayuwar al'umma. Amma duniya ta shiga fagan-fagantu dangane da amfani da dukiya. Mutane da yawa sukan ɗauka dukiya ta su ce, domin ƙaruna cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, dabara ta ce da ilimina na samu dukiya, kuma ni zan gaya dukiya ta ji. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala a tsari sai ya shirya cewa dukiya ta Allah ce, ɗan adam wakili ne. Wannan akan haka dukiya take tafiya a tsari na musulunci. To sai mallakar ita dukiya ɗin, ita ma duniya tana da tsare-tsare iri daban-daban. Akwai tsari wanda yake shine ra'asamaliya. An ce ra'asamaliya ana nufin capitalism. Mutum dukiya zai mallaka maɗuɗiya ko ta wace fuska, ko jinin wa ya tsotse, ko suwa zai lalata ya lalata, shi dai tara dukiya ya kuma miƙe ƙafarsa a kan kowa ta hanyar dukiyar da ya tara. Sannan akwai tsari shi kuma wanda bai yarda da mallakar mutum ɗaya ba, sai dai ta jama'a gaba ɗaya, shine tsarin gurguzu. Akwai communism, akwai kuma na ƙasa-ƙasa da shi shine socialism. Sannan akwai kuma a nizamul ikida'i, shi ake kira feudalism system. To duk waɗannan hanyoyi ne na tara dukiya da ko mallakarsu. To musulunci da izo sai yadda cewa ɗan adam zai iya mallakar dukiya tasa ce shi kaɗai, sannan kuma amfaninta gare shi da kuma al'ummar da yake cikinsu, ba sai abin da ya ga dama zai ba. Sannan hanyoyin da zai tara ta su ma an tsara masa, an shirya masa wadda take daidai da kuma wacce take an haramta masa. Sannan ta inda zai kashe kuɗin nan ma kuma an tsara masa, ba a bar shi kara zuba ba. Saboda haka ni abin da zan magana yau a kai kusan zan ɗan buɗa ne, amma maganar da zan yi a kan riba wataƙila ta zama kaɗan. Na farko, musulunci ya da mutum ɗaiɗaiku kowane zai iya mallakar dukiya, saɓanin abin da ya shafi communism. To hanyoyin da ake mallakar dukiya musulunci ya tsara su. Hanya ta ɗaya shine at-tawalludu min al-mamluk, abinda kake mallakinka ne ya dinga haihuwa. Idan kana da shanu, in suka hayayyafa 'ya'yan naka ne. Kana da tumaki da awaki da raƙuma suka hayayyafa 'ya'yan naka ne, an yadda ka mallaki dukiya ta nan. Kana da kaji suka yi 'ya'ya suka kwai suka yi ƙyanƙyasa, naka ne. Kana da tsuntsaye suka yi kwai suka yi ƙyanƙyasa, naka ne. Kana da itatuwa a gonakinka su kwantsara 'ya'ya ka ɗiba, naka ne. In wanda yake amfani da ganyensu ne ka ɗiba ka sarrafa, naka ne. Wanda ita ce hanya ta ɗaya da musulunci ya yadda ɗan adam zai iya mallaka dukiya kuma ya ci halak. Hanya ta biyu ita ce ihrazul mubahat. Akwai abubuwa da Allah ya zuba a duniya birjik na arzikinsa saboda bayinsa. To idan ka je ka samu, naka ne. In ka je kogi ka saka koma, ko ka saka sankiya, ko ka saka taru, ko ka saka kalli, ko ka sa fatsa, in ka kamo kifi wannan naka ne, shine ihrazul mubahat. Ko ka je ka saka tarko ka kamo gauraki, ko ka kamo galantoyi, ko ka kawo kuciyar ganji, ko ka kawo ta sarƙaƙiya, Duk za ka iya zuwa ka sayar, naka ne. Ko ka je ka tadda zabun daji, ka kamo, ka tara sun yi kwai akwati akwati, ka ɗiba ka je ka sayar. Wannan ana kiransa ihrazul mubahat. Musulunci ya yadda za ka mallaki dukiya ta wannan, kuma halakci. Sai hanya ta uku ita ce khalafiya. Khalafiya shine mai cike gurbi. Shi kuma wannan yana zuwa ta hanyar abin da ya shafi diya. In an yi wa mutum wani rauni, in aka biya diya zai iya mallakarta. Ko aka yi wa ɗan uwan wani wani ta'addanci, Allah ya ɗora cewa ya karɓi diyan, aka bashi, zai iya mallaka. Ko kuma ta hanyar gado, wane ya rasu, mulkin dukiyar ya tashi daga hannunsa ya koma hannun wane da wane da wane da wane da shari'a ta shimfiɗa. Sai kuma hanyar kyauta. Shi ma idan aka ɗauki kyauta aka baka, mulkin ya tashi daga mai kuɗin ya komo hannunka. Haka ita ma sadaka, idan aka ba mutum ya cancanci ya ci sadakar, to wannan abun shi ma ya zama nasa kuma halak ne, shi ake kira khalafiya. To sai hanya ta huɗu ita ce uqudu, ƙulla yarjejeniya. Ƙulla yarjejeniya kuma ta ƙunshi odago, barema. A ɗauki mutum zai yi gini ko zai yi ɗinki ko zai wani abu dai da ake buƙata, in ya gama a biya shi, wannan an yadda da ita. Haka hanyar haya, kana da gona ka ba da ita haya, kana da gida ka ba da shi haya, kana da abin hawa ka ba da shi haya, duk yana cikin uqudu, ƙulla yarjejeniya. Shari'a ta yadda za ka mallaki dukiya ta hanyar wannan. Sannan daga cikin uqud, yarjejeniya, akwai saye, akwai sayarwa. Musulunci bai da cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna ba, sai ta hanyar saye da sayarwa wanda yake da sharaɗi guda biyu da Allah yake cewa: la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Tijara ciniki, an taradin minkum da kuma amincewa, yarjejeniya, wannan ya yadda, wannan ya yadda, to an yaka dukiya an ta shigo ta zama ta halak. Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu. To sai in duk waɗannan hanyoyin huɗu su kuma sun tabbata, amma wani abu ita so ba kuɗi a hannunka, kana da buƙata ta abin da za ka ci ko ka sha ko ka biya wata buƙata taka ta kanka, ko kuma harkar ciniki ce ta taso maka amma ba kuɗi a hannunka, ko harkar sana'a ta taso ba kuɗi a hannunka, to shari'a ta buɗe wata hanya guda ɗaya, ita ce rance. Shi sa Ubangiji ya saukar da aya da a Ƙur'ani ba mai tsawonta: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. To wannan ake cike gurbi. Dan adam yana da komai amma wata larura ta same shi, ba abu a hannunsa, to sai ya yi rance, sai a bashi, sai je warware wato matsalar take gabansa. To a wannan gabar ta shi rancen, to a nan riba take shiga kuma. To shine zan ɗan yi magana a kan riba. Shi rance idan za a yi shi kusan sai da buƙata, saɓanin sadaka da saɓanin kyauta. Mutum yana iya ba da sadaka bai sani ba, wataƙila wancan wanda ba sadaka ya fi shi kuɗi. Yana iya ba da kyauta ga wanda ba shi da buƙatar kyautar, amma baya ba da rance sai ga wanda yake da buƙata. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala, idan mutum ya ba da sadaka ta ₦1, to Allah zai rubuta masa ₦10. Ɗaya nairarsa ce da ya bayar, ƙarin shine ₦9. Amma idan ya ba da rancen ₦1, to Allah zai rubuta masa ladan ₦18. Shi rance ninkin sadaka Allah yake bayarwa, saboda ba a yi sai a hannun da yake da buƙata. To saboda haka Musulunci shi ya tsara ba da rance ya zama a cikinsa Akwai rahama a cikinsa, akwai karamci, wato halin girma, sannan a cikinsa akwai muwasat, taimako. So da duk wanda ya zo ya ce yana da buƙata, to za a bashi a warware matsalar. An sa masa rahama a ciki, an taimake shi, sannan an nuna masa karamci. Shi sa malamai suka ce idan mutum ya je neman rance ya rasa, to kamata ya tafi gurin mai unguwa, ya je ya ce, "Mai unguwa, na nemi rance a ƙasarka ban samu ba." Ma'anar wannan a Musulunci, annoba ta tashi, annoba ce ta tashi, amma ba ta ganga jiki ba, infectious disease ne, amma wanda yake spiritual. Shi ko mai unguwa zai tashi je ya gaya wa wakilin fuska, shi kuma zai je gaya wa hakimi, hakimi zai gaya wa sarki. To nan da nan sai a kirawo ƙwararru su zo su bincika ya aka yi wani ine rance bai samu ba. Sai a bincika a ga daga ina matsalar ta taso. Sun masu abin hannu ne suka fara zama marowata, suka fara zama marasa tausayi, ba sa son taimako? Sai a gane in wannan ne, to annoba ta shiga. Sai a declaring din state of emergency na yadda za a turo ƙwararru na sanin sharrin zuciya su wanke ta, su gyara ta, ta dawo daidai yadda ake santa. Ko kuma a gano masu kuɗin suna nan wajen son taimako da jin tausayi, amma talakawa ne ƙyashi ya shige su. Idan suka karɓi rancen ba za su dawo da shi ba, so suke sai sun mai da mai shi ya zama babu. To nan ma dai rashin lafiya ce, annoba ta shiga. Sai an yi ƙoƙarin nemo likitoci na zuciya wanda za su zo su yi wannan aikin don a raba musulmi da wannan illoli guda biyu, na ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren wanda suke talakawa. To wannan shine. Sai ita riba kashi biyu ce: akwai ribal fadli, akwai ribar nasi'a. Ribal fadli ita ce riba ta fifiko, wadda ita kuma a musaya ake samunta. Misali, wannan yana da naira 100 100 sababbi karkarkar, yan suka fito daga banki ko ma daga mint suka fito. Wani shi kuma yana da naira 100 ɗarinsa duk sun sha hannu. To wannan mai naira 100 100 sababbi, idan za su yi musaya da mai tsofaffi, in ya ba shi naira 1000, shi ma 1000 zai ba shi. In ya ba shi naira 1000 sababbi, shi kuma ya ba shi 1,100, ko ya ba shi 1,000 da naira 1, to ya aikata riba, don darajarsu ɗaya, bugunsu ɗaya. Haka idan aka ce ga gero kuma ga dauro, ko ina jin Katsinanci ne ko dauro, mu a nan Kano sai mu ce maiwa. To ga gero ga maiwa, sai mutum ya kawo gero ya ba da kwano 10, sai a ba shi maiwa kwano 9, shikenan riba ta shiga ciki. Ko a kawo dawa, wannan ya kawo ƙaura, wannan kuma ya kawo yalan, sai mai yalan ya ba da kwano 10, shi kuma a ba shi ƙaura kwano 11, shi ma riba ta shiga ciki. Shi wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo ɗawisu, sai mai ɗawisu ya ce to ai shi ɗawisunsa ya fi tsada, zai ba da ɗawisunsa ka ba shi kaza guda biyu, riba ta shiga. Ko ka ba shi ɗawisu ya baka kaza, shi kenan. In ko ba haka ba, sai da naka ya sai da nasa, kowa zuwa siya da kuɗinsa. To wannan riba ce, wannan ita ake kira ribal fadli. Musulunci ya hana ta. Duk abin da za a yi sai ya ce yadan biyadin, mislan bi mislin, hannun kuturu da makaho, kuma tamka da tamka. Wannan shine daidai. To sai riba ta biyu, ita ce riban nasi'a, ita ce riba ta jinkiri. Ita kuma a wajen rance ake yin ta. Ita tana haɗe da abubuwa guda uku.
Duk mu'amalar da ta samu wannan abu guda uku, kowace iri ce, to riba ta shiga ciki. Na ɗaya shine mutum za a ba shi rancen kuɗi, misali a ba shi naira 100,000. Wannan 100,000n, abu na biyu, za a iyakance masa lokacin da zai dawo da shi, amma muƙabilin lokacin zai ƙara naira kaza a kai. To muddar an sami an ba mutum kuɗi, sannan bayan an ba shi kuɗin aka kuma saka ƙari a cikin kuɗin da aka ba shi, in zai dawo da shi zai ba da ƙari sama da abin da aka ba shi, sannan an ƙayyade masa lokacin, sannan mu'amalar ba za ta yi ba sai da wannan ƙarin. To muddar aka samu wannan, to riba ta shiga ciki. Musulunci ya haramta wannan. To don haka ita riba Musulunci ya ɗauke ta da zafi sosai da sosai, domin a Ƙur'ani Ubangiji Subhanahu Wata'ala abubuwan da ya amfani da su suna da zafi sosai, amma Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bi ta a hankali a hankali, bi tadarruj, wato gradually gradually ya bi ita riba har ya soke ta, saboda ta yi ƙarfi. Sai a shekara ta 10 da Annabi alaihi ya je hijira, har ya je hajjin bankwana, to anan ya soke riba gaba ɗaya. Amma ayar da ta zo a kan riba, ayoyin suna da yawa. Guda ɗaya daga ciki ita ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli." Farko ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu", ya wanda kuka ba da gaskiya da Allah. Bayan an sami imanin sai ku ce: "Ittaqullaha", ku ji tsoron Allah wajen bin umarninsa da barin abin da ya hana. Sannan sai ce: "Zaru ma baqiya minar riba", ku da abin da ya shafi riba ku rabu da shi. Sai sake kawo sharaɗi ya ce: "In kuntum muminina", in ku muminan ne za ku bari. "Fa in lam tafa'alu", in ba ku ji ba, ba ku rabu da riba ba, "fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli", ku sani kun shiga yaƙi da Allah da manzansa. Ko masu magana suna cewa tashin hankali yaƙi, wato rigima da mai gari. To tashin hankali rigima da Allah. In mutum yana so ya gane wannan ayar, ya duba yaƙi. Tun da ya ce "fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi", to duba yaƙi na mutane. Ka kalli civil war, ka duba technical war, sannan za ka gane yaƙi musifa ce. Za ka tarar mutum yana cin naman ɗan uwansa mutum, saboda babu yadda zai. Za a zo da mutum yana kururuwa, soja sa adda, sa riƙa faɗa, jefa a wuta. Wani ya sari cinya, jefa a wuta, su cinye su gaba. Wannan yaƙi shi ke haifar da wannan. Kuma dole a tanadi asibitai, a tanadi magunguna, a tanadi likitoci, a tanadi kuɗi kamar teku. Sannan a shirya rawuka su ta tafiya. Duk abin da aka tara sai ya lalata shi. To mutum ya tabbatar in ana riba, to irin abin destruction ɗin da ya sami rayuwa, haka haka Allah zai masa. Saboda haka haɗari ne mai yawan gaske Ubangiji ya fito ya faɗa a wannan wato aya. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya ce sai kiyama ta tashi an kai matsayin waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, sai an zo nan Ubangiji ya sa mala'ikun sama ta ɗaya suka sauko suka kewaye taron alkiyama kewaye 10,000, sama ta biyu suka kewaye 20,000, ta uku 30,000, har zuwa ta bakwai 70,000. A zo da rana kusa da kawunan mutane, sannan kuma waje a yau mai izin bi jahannam, a zo da jahannama kuma kamar wato karen 'yan sanda ta shigo filin ita kuma. To a lokacin ne Allah zai ce da wane da wane da wane da suka yi mu'amala da riba, ku tashi, yau mai yaƙin da ku, yau ne ranar yaƙi. To kowaye mutum ya san ranar ta ɓaci. Wannan shine abin da Ƙur'ani ya magana a kan riba. Sai Annabi alaihi salamu shi kuma a hadisin al'imamu Turmuzi da Baihaqi yana cewa ar-riba 73 baban, aisaruha an yankiha ar-rajulu ummahu, wa arbar riba irdun rajulil muslim. Annabi alaihi ya ce riba tana da ƙofa 73, amma mafi sauƙi a cikin ƙofa 73 ɗin nan, wacce tafi kowace sauƙi ita ce kwatankwacin mutum da ya zina da mahaifiyarsa. Ɗaya daga cikin 73 ɗin kenan, 72 sun fi haka. Sai kuma ya faɗi wani abu mai tsoro, sai ce wa inna arbar riba, ribar da tafi kowace shine taɓa mutuncin musulmi, shi kuma duk ya shafa wa'annan. To sai dai Allah ya mana gafara. Dan yanzu mutuncin musulmi yanda ka san kilishi irin mai kyau ɗin nan haka ya zama, ba wanda ke kiyawa sai ya taɓa mutuncin kowa kuma ya kwana lafiya, sai dai in shiga kabari bai isa ya kwanta ba kuma. Allah ya kiyaye mu. To sai bambanci tsakanin riba da kasuwanci. Ita riba, duk wanda zai ba da rancen ya tanadi kuɗinsa, yana da ra'asul mali, wato capital, akwai kuɗi. Wanda ya zo rance, wannan kuɗin zai bashi. Idan ya bashi wannan kuɗin, to kuma zai ƙara masa wani abu a ciki. Saboda me zai ƙara masa? Saboda ɗaga masa ƙafa da yi. Saboda haka wannan ɗaga ƙafar a ita zai samu kuɗi, da haka Allah bai yadda ba. Amma kasuwanci shi ciniki ɗayan biyu ne. Imma kayan da zai sayar shi ya sana'anta su da kansa. Wannan sana'ar da yi wacce take ɗauke da basirarsa, skill nasa na yin sana'ar, da kuma lokacin da ya ɗauka, to ya kamata ya ci riba a wannan. In kuma siyowa ya yi, kuɗinsa da ya saka da kuma basirar da ike da ita ta ya kalli abu ya masa ƙima cewa zai yi kaza ya siyo, kuma ya san zai ci riba, sannan kuma ya ɗau lokaci yana jiran a samu mai saye izo, to wannan ita ce ta ba shi dama zai iya cin riba. Amma riba babu waɗannan a ciki, da haka in ya ci riba, in ya ci wannan kuɗin ya ci haramun. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi riba. To illolinta da aka ce a yi magana, na farko, ita riba tana da illa a ɓangaren imani. Me illata a ɓangaren imani? Tana cire tausayi. Mai ita wanda yake ba da riba, ko mutum ne ɗan uwansa ya mutu ga gawa a ajiye, ba shi da abin da zai sayi likafani ya sa, ba shi da abin da zai samu turaren da zai sa, ba shi da kuɗin da zai biya mai haƙa biya. To in dai murabi ne, ba zai taɓa ba shi ba kuɗin ruwa ba ije yi wannan, ba zai yadda ba. Shi buƙatarsa, duk lokacin da buƙata ta kama wani mutum, larura ta same shi ba yanda zai, to a lokaci yake cin daɗi, a lokacin yake cin ƙazamar riba, sai ya ɗora kuɗi a bashi. To don haka a ɓangaren tausayi, riba ta lalata tunanin mutane, ta kuma lalata imaninsu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman", masu jin kai Ubangiji Rahman yana jin kansu. "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." So da haka ya rasa wannan, da an rasa rahama, to ta Ubangiji ita ma sai a rasa ta. Sannan a zaman tare, ita ma riba ta lalata komai, saboda cuɗe ni in cuɗe ka da ake yi da takaful, taimakon juna, wato ya wuce. In wane yana da buƙata, ba wanda zai taimake shi, wane yana da buƙata, ba wanda zai taimake shi. Saboda haka sai kuma a samar su kuma waɗanda suke karɓar kuɗin ruwan za su dinga tara dukiya maɗuɗiya, to sai rayuwar al'umma ta wargaje. Ta ina? In sun tashi biki, to na ƙarya za su yi, saboda kuɗin banza suke samu. Za su kashe kuɗi maƙudai. Invitation ɗin da za a buga ita kanta, sai ka ga wata ila da ruwan gwal za a yi ta. Kuɗaɗen da za a kashe da liƙa kuɗi da za a dinga yi, sai ka yi mamaki. Sannan guraren da za a kama da kuɗaɗen za a kashe suna da yawa.
Saboda haka in ya tashi sa sutura sai mai tsada, to daga nan sai tunanin mutane gaba ɗaya ya canja, marasa shi su ma sai su rankaya. Shi nan rayuwa sai ta gurɓace, kowa ya sauka daga category, wato inda ike kai ya sauka. Saboda ita rayuwa category uku ne da ita. Akwai wanda suke sama, well to do, bourgeoisie, takun, sun mallaki dukiya sosai, da kuma aristocratic, wanda suke masu mukami. To wannan suna da matsayi babba, abinda za su ci da abinda za su sha da waye gashi nan. To akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, akwai kuma can na ƙasa. To duk lokacin da na tsakiya ya tashi daga level ɗinsa ya koma na sama, na ƙasa shi ma ya koma na sama, to rayuwa za ta wargaje, tsada za ta shiga cikin al'umma, rashin gaskiya zai shiga cikin al'umma, rashin tausayi zai shiga cikin al'umma, rashin amana zai shiga cikin al'umma. Saboda haka rayuwar sai ta dawo rana ba inuwa ko ƙwaya ɗaya. To wannan shine illolin da riba take haifarwa. Sannan kuma dangane da tattalin arziki, ita ma riba rusa shi take. Idan an zo wanda zai yi wata sana'a ko wata mu'amala, aka ce sai an ba shi kuɗi kuma da ruwa, Allah ya cire albarka a ciki. Sannan ya zo yana yi kuma ana bashi, yana fidda kuɗin ruwa, a ƙarshe kuɗin su kare. Akwai wanda ya taɓa irin wannan. Wato ita riba in ta zo a tattalin arziki, kamar shiga gilas ɗin ƙuda take zama. Idan ƙuda ya shiga cikin gilas, yana hangen rana ta waje, zai dinga dodana kansa, yana so zai fita, ba zai fita ba. To ita duk wanda ya riga ya faɗa cikinta, to ita zai sake nema wai ya fita, to sai ya tsara shiga ciki. In da ya shiga cikin iya ma'alwanta, iya idan ƙafa, to in ya tashi fita sai ta zo masa ƙwauri. In ya ƙara ƙoƙarin fita sai ta zo gwiwa. In ya sake ƙoƙarin fita sai ta zo ƙugu. In ya sake ƙoƙarin fita, a ƙarshe sai ya nitse gaba ɗaya. Kuma wata ribar haihuwa take. Ga ribar idan bai bayar ba, kuma ita ma riba ana sake ƙara mata. Don ba na mantawa, akwai shekara da ta kai kamar 30 da suka wuce, aka zo min da matsalar mutum ya mutu ya ranci fan ɗaya. Kaga fan ɗaya a yanzu nawa kenan? Naira 2 ko? Naira 2 ranta tun zamanin su Sardauna. Amma a lokacin da aka zo banki iranta, da aka zo abin da aka turo iyalinsa za su biya miliyan 60. Wannan naira 2n sai da ta kai miliyan 60. Da abin da mutum yake da shi in ya kasa za su gwanjatar, kuma a karyar da shi ba da yadda ƙimarsa take ba, su karɓi kuɗinsu shi kenan. Ko babu wata doka a duniya suke da ƙarfi irin ta riba. Saboda haka tattalin arziki baya tafiya, komai karyewa yake lalace in riba tana tafiya. To saboda haka iya nan zan tsaya dangane da maganar ita riba. To sai in kawo sabta shine a samu mutum biyu, ɗaya yana da dukiya shine capital, ɗaya kuma yana da basira shine da skill. To sai su zo su amfani da aya wadda take cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ɗaya zai ba da taimako da uwar kuɗinsa, ɗaya shi kuma zai ba da taimako da basirarsa da ƙwarewarsa. Sai a zo a haɗa. In aka zo aka haɗa, to sai a yi yarjejeniya cewa za a je a juya kuɗin. In an ga dama ita mudaraba tana iya zama general, in an ga dama tana zama specific. In an ce general, an baka kowane irin kuɗi juyi da sana'a ka yi, in dai musulunci ya yarda sana'a ce bai haramta ta ba, to wani ita ce general. Kuma ana iya baka dama duk faɗin ƙasar duniya ka iya shiga da kuɗin. Specific kuwa sai an ware maka irin sana'o'in da za ka yi da kuma nahiyar da za ka bi da sana'o'in. To aka yi wannan sai kuma a yarjejeniya nawa mai uwar kuɗi zai samu, nawa mai juyawa zai samu.
Amma a ƙa'ida ba a san mai uwar kuɗi ya fi mai juyawa samu, sai dai su zama daidai. Wannan yana da 50%, wani da 50%. Wani lokacin kuma ana ɗan yin wata dabara, sai a ce a raba kuɗin gida uku: ɗaya na mai juyawa, ɗaya na mai dukiya, ɗaya kuma na dukiya. To wannan in ya zama haka, sai dai in shi wanda aka ce zai juya ɗin an yadda zai ci a ciki, to sai zama na gida huɗu aka raba, wanda yake ci shine kashi ɗaya. Sannan an raba gida uku, ya ɗau kashi ɗaya. Shi kuma wancan ya ce na dukiya, wannan kuma na mai dukiya, da dukiya da mai dukiya na abu ɗaya ne. Amma in shi ba a ciki yake ci ba, to rabon kura za a yi. Da ta zo ta ce to a kasa, wannan kasan na kura ne, wannan na burungu ne, wannan na aljanar dare ne, wannan na 'ya'yan kura ne, wannan kuma na wawasu. To kaga dole ita ce za ta fi samu. To musulunci bai yadda da wannan ba. To in aka yi wannan, a iya cewa duk wata 3 za a yi lissafi, ko duk wata 6 za a yi lissafi, ko duk shekara za a yi lissafi. Wannan in aka yadda da wannan, an samu ɓangare ɗaya. Ko sannan shi wanda aka ba wa kuɗin ya zama wakili, hukuncin wakala ya hau kansa. Sannan an ba shi dama ya juya komai da kuɗin, ya zama wakili. Sannan aka ɗau kuɗin aka danƙa masa, ya zama wadi'i, an ba shi ajiya, ya zama amana. Sannan kuma ya zama shariki, domin abin da aka samu zai ɗauka, shi ma wancan zai samu. Sannan ya zama ajiri, ɗan ƙodago, wancan yawa aiki. Hukunci huɗu ne a cikinta: akwai wadi'a, akwai ijara, akwai sharika, akwai kuma wakala. To da haka idan aka zo sai a rubuta, idan asara ta faru to ba zai biya ba, sai dai in an samu ɗayan biyu. In an samu ya sakaci, he is responsible, sai ya biya. In aka samu ya ta'adda, sai ya biya. Amma in babu wannan, da abin da ya sarwanta haka za a haƙura. To wannan ita ce mudaraba. In an gama, to sai a kafa shaidu. Sannan a ƙarshe sai a ce wallahu alama na ƙulu wakil, Allah shine shaida akan abin da muke. Sannan shi wanda zai juya kuɗin sai ya yarda da shari'i ɗaya, wanda ya kawo kuɗin shi ma sai ya yarda da shari'i ɗaya. Sharaɗin shine ni da zan juya kuɗin na yarda zan ba Allah, ba zan ce zan yi amana ba, zan bi Allah. In aka ce zan Allah ya fi faɗi, duk wata hanya da son zuciya za ta shiga babu. Shi ma mai uwar kuɗin zai ce zai yadda zai ba Allah, to an yaka sai a tafi. To wannan tana da kyau, dukiya tana ƙaruwa. Idan mutum ya karanta The Protocol of the Learned Elders of Zion, zai ga cewa ba sa san ai wannan mudarabar, saboda ba a yin kuɗi in ba ita. Amma ita wannan kowa kuɗi yake. Idan ka kawo miliyan 10 ka ba mutum ya juya, cikin wata 6 aka ci ribar miliyan 10. Ya ɗauki miliyan 5, ka ɗau 5. Aka sake wata 6 aka ci miliyan 10, ya ɗau 5, ka ɗau 5. Kankace mai wannan ya kuɗanci. To masu Yahudu ba sa son wannan tsarin, saboda shi in akwai shi talauci ba zai yawa cikin mutane ba, kowa zai sami wato yalwata. To wannan ita ce mudaraba. To sai bai ubai a taini fi bai atin. Bai ubai a taini fi bai atin shine kamar cinikin adaddoka. Cinikin adaddoka shine bai ubai a taini fi bai atin. Kowa ya sani in banda ƙananan yara, Yarabawa da mazansu da matansu suna wannan cinikin adaddoka. Wala Bayarabe zai zo da kayansa ya kawo a siya, Bayarabiya ta shigo da shi gida a siya, amma fa bashi. Idan za a biya kuɗi hannu to naira 10 10, idan sai bayan wata naira 12. To wannan cinikin musulunci ya yarda da shi, halaka ne. Amma sharaɗi ɗaya, babu tilas. In babu tilas, bai zama kamfalsare ba, to halak ne.
Amma aka faɗi ɗayan biyu sai ka zaɓi ɗaya dole, to haramun ne. Shine bai'u bai'ataini fi bai'atin, cinikin adaddoka. Ka karɓa kuɗi hannu ₦10, sai ƙarshen wata ₦12, kana da zaɓi ka ce ba na yi, kana da zaɓi ka ce ga kuɗi ₦10 na karɓa, kana da zaɓi ka ce na karɓa sai ƙarshen watan na bayar, wannan shi ma halak ne. To sai kuma bai'ul murabaha. Bai'ul murabaha shine wanda irin su Jaiz Bank suke yi. Mutum zo ya ce yana son wani abu, ko mota ko gida, to sai su ce ka faɗa musu irin abin da kake so, irin nau'in gidan da kake so, da irin sufofin gidan, da motar da kake so, ko kuma wani inji kake so, ko ma me, sai ka wasafa musu sun tabbatar, sai ce to za su sayi maka akan kaza. Su za su je su siyo, sai kuma su sayar maka akan yadda suke kuka yarjejeniya. Idan aka zo za a zo a duba shi, abinda aka yi lissafi da abinda ka wasafa haka yake. In haka yake, to shikenan, sai a baka kayan, kai kuma sai a baka lokaci ka dinga biya a yanyanke, a yanyanke, a yanke. Shine bai'ul murabaha. In kuma ka ce abinda aka siffanta bai kai ba, to cinikin babu shi. Akwai kuma albai'u bit taqsidi, shine hire purchase. A ɗauki abin hawa, misali a ba mutum mota, ko a bashi mashin, ko a bashi wata na'ura ta yin wani abu, a ce an bashi ita akan 100,000 kaza, tunda ba kuɗi hannu ba ne, amma wannan abin zai je dinga sarrafawa, abin da ya samu shi zai dinga biya har ya kai adadin da aka yi masa, sannan abin ya zama nasa. To wannan shine albai'u bit taqsidi, shi ma shari'ar Musulunci ta yadda da wannan. To sai abu na ƙarshe shine at-ta'aminu ta'awuni, shine cooperative. Musulunci ya yadda ma'aikata ko waɗansu jama'a su haɗa kai guri ɗaya, su wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai su tada wata sana'a, ko su dinga siyo shinkafa, mai, sukari, madara, kayayyakin buƙatu, har da na sutura da takalma, duk su dinga siyowa. In suka siyo nasu ne, duk wanda yake ciki za a dinga sayar masa da riba mai sauƙi, wanda yake na waje ko za su iya ci riba yadda suke so. Sannan in yana buƙatar rance ko sayan wani abu, za a sayar masa a rage masa abin da za a ɗora. Sannan in wani abu ya taso ya sami wani a cikin 'yan uwa, ko larura ta rashin lafiya ko wata asara, a cikin wannan za su ɗebi wani kaso su biya, su bashi, su warware masa matsalarsa. Shi ma Musulunci ya yadda da wannan tsari. Saboda haka a dunkule dai, Musulunci tsarinsa yana tafiya ne da matsayi hierarchy. Su ne suke cikin Suratul Isra. Na farko Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Tauhidi shine abu na farko, komai a kansa ake so a ɗora, an haramta wato shirka. To daga nan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan tauhidi ya tsaya, to kuma sai ake son zumunci da zaman iyali ingantacce wanda yake cike da rahama, yake cike da taimako, yake cike da ban girma. Bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye, a ba su kaza, a ba su kaza, a ba su kaza, a ɗaunoyinsu. Sannan kuma, sannan sai Ubangiji ya ce to daga nan kuma sai wa ati zal qurba haqqahu, abinda Allah ya hore maka kuma sai ka taimakawa yan uwanka na jini da abinda Allah ya hore maka na dukiya. Kaga akwai silatul rahimi, an raya iyali bisa taimako, bisa jin kai, bisa kyautatawa. To sannan sai ya ce, bayan ya ce wa ati zal qurba haqqahu, sai ya ce wal miskin wa ibn sabil. Miskini shi ma haka, haka ake ɗora rayuwa a cikin tausayi, da duk wanda Allah ya hore wa abu sai ya bayar. Sannan wanda aka bashi rance idan ya gaza biya, to Ubangiji ya ce in kana zu usratin fa nazratun ila maisara, sai a saurara masa zuwa lokacin da samu yalwata, wa an tasaddaqu khairul lakum. Amma da za a yafe masa shi yafi.
A nan ne mustahabi yake fin farilla. Ka karɓi bashin ka farilla ne, amma ka yafe mustahabi ne, amma mustahabin a gurin Allah ya fi. To wannan haka ake so dangane da abin da ya shafi dukiya, wanda duk ya same ta ba tasa bace, ta Allah ce. Neman ta sai inda Allah ya tsara masa, kashe ta sai inda Allah ya tsara masa. Kuma ana so dukiya ta zama rahama a cikin al'umma, a taimaki mutane, a warware musu matsalolinsu. In an mutu an bar marayu, ba za su fada cikin garari ba. Sannan marayun an ba da umarni a kula da dukiyarsu, a kare ta. Ko kissa Allah zai bayar, yakan ta ba mu kissa da za a nuna cewa dukiyar maraya ba a wasa da ita, musamman kissa Annabi Musa alaihi salam da al'abdu salih, da katanga za ta faɗi ya gyara ta, ya ce dukiya ƙarƙashin katangar dukiyar marayu ne. Sako Allah yake ga musulmi, dukiya tana da muhimmanci. Masu ƙaramin ƙarfi, raunana, lallai a kare musu dukiyarsu, kar a bari ta salwanta ta faɗa wani hali. To a dunkule dai wannan shine abin da zan gabatar a wannan ɗan lokaci. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
At-takbir. Allahu akbar. At-takbir. Alhamdulillah, mun saurari wannan babban lecture daga ubanmu, malaminmu. Alhamdulillah, malam, kamar yadda na ce, he has done justice to the topic. Ya yi adalci sosai, ya yi bayanai masu yawa a cikin wannan topic ɗin, the evil effect of riba in the life of Muslim, wato illar riba a cikin rayuwar musulmi. Alhamdulillah, malam, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara malam imani da nisan kwana masu amfani. Without wasting much of our time, I would like to just summarize Malam's lecture in English for the purpose of those who don't actually or are not fluent in Hausa. Malam started by saying Allah subhanahu wa ta'ala sent our Prophet sallallahu alaihi wasallam to the world when the world found itself in confusion. Allah sent him to guide mankind onto the right path. We all know that the life of a Muslim entirely should be Islamic, and that life cannot be actually led without wealth. So therefore, Allah subhanahu wa ta'ala specified the way in which a Muslim should acquire wealth. Malam highlighted that there are various ways of acquiring wealth by a Muslims, including Islam legalizes that individual can possess wealth in what? By engaging in business activities, and which is halal. And also, wealth can also be acquired by a Muslim when compensation is paid. For instance, in the case of murder, Allah subhanahu wa ta'ala requires that compensation is paid. So in that case, if a Muslim is paid that compensation, it's halal for him to eat or to consume. Also, Muslim can also acquire wealth through inheritance. If your father dies or your mother dies, or any of your close relative, and you are one of the people that is actually entitled to the wealth, so one can actually acquire it through inheritance. Then you can also acquire wealth through gift. Somebody can actually give you a gift, and it's halal for you. Then you can also get money or wealth through sadaqah. It's also halal. Through payment of wages, that is, you work for me, I pay you. It's halal for you to use it. And also through renting of property. You have a house or a car, and you rent it out and some money is being paid to you, it's also halal for you to eat. You can also acquire wealth through business transaction. You have a business with somebody, you offer and he accepts. So that in that case, it's halal for you to actually consume whatever money is accrued through it. Then another way also is also lending of money to carry out business activities or solve your problems. If you know you are in need, you can actually meet somebody who has money for you to carry out a business, or you want to use it to solve your other problem. So in all these aspects, we can see that acquiring wealth, or the way in which Islam legalizes you to acquire wealth, is a rahama for mankind. Malam also go a long way to tell us the various forms of riba. He said that we have two forms of riba. We have riba nasi'a and riba al-fadl. Riba nasi'a, Malam highlighted that is a riba that is concerned with lending of money, like what we are actually experiencing now from the banks and other financial institutions. You borrow money or you lend money, then they charge you some percentages as interest. So that is what is called riba nasi'a. Then riba al-fadl. Riba al-fadl is a kind of riba that has to do with exchange of commodity. Those commodities that are actually of homogeneous nature. Example, we all know millet. So if I have millet maybe of inferior quality and someone has millet that is of superior quality, so it's haram for you to exchange two mudu or two measures of inferior quality for one measure of the superior millet. The only thing that is allowed here is for you to sell out your inferior millet and buy the superior one. Malam said riba has 73 doors of riba. There are many forms of riba, about 73 in number. But the least among them that is the least that has, that is in terms of gravity of sin, is for somebody to actually meet his mother, wa iyaz billah. So that is the least form of riba. So imagine the other ones, the kind of gravity of sin that is attached to them. Difference between riba and business transaction. Malam has highlighted that in the past. I mean, in the course of his lecture. We now go to the evil effect of riba. We all know that any society that transacts in riba is in problem. Why? Because there is no sympathy, there is no generosity, and it's inhumane. Because somebody will come to you looking for help, then you now stipulate some conditions to him that for me to give you such amount of money, you have to pay me such amount in return. That is more than what I have given you, which is riba. So there is no, babu tausayi, there is no sympathy in it. Then another evil effect of riba, we know that riba actually affects negatively our socio-economic well-being. Another effect of riba also is it affects negatively the economy of an entire country. Even business transactions. We know of countries and financial institutions that have gone bankrupt because of riba. Malam cautioned us against mu'amala in riba. He tried to quote one of the verses of the Holy Quran, Where Allah subhanahu wa ta'ala is saying, إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. So to the end of the surah. And also Malam quoted a surah that يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. That is, if you don't desist from eating riba, Allah said, فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ. That is, you should get a notice of war from Allah and His Messenger. So whoever is transacting with riba, that person should actually be ready for a war from Allah and His Messenger. And we all know that whoever tries to engage in war in Allah, who is going to win? Allah subhanahu wa ta'ala is the winner. So we should try to avoid riba. In continuation of the lecture, Malam brought us substitutes for riba. The first substitute for riba as a Muslim, for you to acquire wealth legally, is riba al-mudaraba, that is mudaraba. That is, somebody will have capital and the other person has the know-how or the skill to actually manage the business. So in that case, you come and make agreement. After making the agreement, whatever profit or loss is acquired from that profit should be divided equally, and nobody will be held responsible. The only way you can hold the manager of the wealth responsible is only if he's negligent in handling the wealth. That is the only way you can hold him responsible. And also, there is one form of business that is also halal that Malam highlighted, is cinikin what? Adadoka. So I don't know how to translate it in English. So Malam actually said maybe in those days, I don't know if it is still being practiced now. Somebody will bring something for you to buy, or you go to buy from him, you tell the person that, to, okay, we have also been witnessing it around the hospital, that if you are to pay me cash, you pay me 10,000. I mean, or, okay, 10 naira. Then if you are going to pay me at the end of the month, you pay me 12 naira. So that is halal, provided there is no compulsion in the business. Also, there is another one that, like the one that is being practiced by Jaiz Bank, called Murabaha. That is, you go to Jaiz Bank and you tell them that maybe I am building a house, so I'm at so-so stage of the building, and I want you to buy some materials for me so that I can be able to complete my house. So you make agreements with them. They are going to sell, buy the material for you at a certain profit. Then you now get the material. That is also halal. And which, of course, I know that our Islamic cooperative here, Iman, also practices that. Then there is this system of hire purchase. We all know hire purchase, like the Adaidaita. You buy Adaidaita Sahu, you give it to somebody, and you tell him that, okay, at the end of year or this, you settle me this amount, and the property becomes yours. Then the last but not the least is the cooperative society, which we also have here. And of course, in this Dala here, we have the cooperative society that is actually, you know, not Islamic, but Alhamdulillah, Iman has established the Islamic Cooperative Society, where we also help each other. Malam has highlighted how the cooperative society is supposed to be run and managed. At this juncture, I would like to stop here because I cannot say what in what all Malam has said. I have actually forgotten so many things. So in a nutshell, this is what I'm able to actually remember. At this juncture, I would like to go to the next item on the agenda, which is a question and answer section. Do we have questions?
Malam, bismillah, karanta.
Allah barakatu. Algata malam, za a karanta tambayoyi. Na a kai masa wannan? Zai zo, ya ce zai zo. Bismillah.
MD mu ne, zan iya recognize shi.
All right.
Assalamu alaikum warahmatullah. I would like to recognize the presence of the acting MD in the person of Dr. Maman, and I also want to welcome the head of research, education and training in the head of Dr. Tahir. Malam, you are welcome, sir.
Can zai yi ba. A nan za a yi? Eh, a can zai yi? To, ma, to shi ke. Ga yi can aka masa. Assalamu alaikum warahmatullah. Algata malam, wannan ya ce, malam, mutum ne ya siyo kayan sana'a yana sayarwa ₦100. Algata malam, mutum ne ya siyo kayan sana'a yana sayarwa ₦100. Da yana sayarwa ₦100, to kuma sai farashin kayan ya tashi. Da farashin kayan ya tashi sai ya koma ₦180. To shi kuma sai ya mai da kayan ₦200, domin haka yake sarowa 180. Sai ce to wannan da ya ƙara a kai shi ma ya shiga riba ko ko ya zai yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba riba za a yi kiransa ba. Shi musulunci ya zama victim. Musulunci shine victim. Zaluntar musulunci ake. In shi ya kawo system aka samu matsala, to gurinsa za a komo ya warware. In ba shi ya kawo system ba, a da gurinsa a ce warware. Wannan tsare-tsaren da ake tafiya nan da nan abu ya haura ya tashi, ba musulunci ne ya tsara su ba. Saboda haka yake da wahala ka fito gidigar ka ce ga hukuncin shari'a akan abin da ba fikihu ba ne. Sai dai abin da za a lura, ita shari'a ta yadda a yi kasuwanci don a ci riba, ba yadda a faɗi ba. Idan ka je ka siyo waɗannan kayayyaki suka yi wannan tashin goron zabo kuma ka sayar haka, to ƙarshe in da guda 100 kake siyowa, to sai ka dawo kana sayan 60. Ana ci gaba da haka kuma ƙarshe ma sai an fidda kai daga cikin harkar gaba ɗaya. Saboda haka domin gudun karaya kada abubuwa su lalace, to sai ya irtikabu akhaffi dararaini, sai ya ƙara. In kuma mai ƙarfi ne wanda ya siyo da tsadar, to sai sai da shi da tsada. Wanda ya siyo shi a na da, sai ya ƙoƙari ya shigar da shi a arha, don in ya gama sayarwa sai ya koma wancan. Akwai lokacin da muka tsaya mun yi wata tafiya a wani gari, za mu sai dankalin Turawa. Sai muka ga wannan kwandon aka ce mana kuɗinsa kaza ne, wayannan kwandunan kuma kuɗinsu kaza ne, an ƙara. Sai na tambayi mai sai da dankali, na ce masa, wannan na naira 600 shidan ya fi na naira 400 kyau? Sai ce duk kyansu ɗaya. Wannan na 400 na siyo buhunansa ne da araha, wannan kuma na 600 shida na siyo shi ne da tsada, saboda haka na raba su. Wannan haka zan sai da shi yanda na siyo shi da araharsa har ya ƙare, wannan kuma sai da shi haka, in ya zama babu saura sai a koma farashin bai ɗaya. Sai ce masa kayi daidai. In wani mutum zai iya wannan zai yi, in ba zai iya ba sai ya ɗora ya sayar dan kar kuɗinsa su karye. Domin tsarin ne yake ta haɗe mutane, kuma tsarin riba shi yake haifar da irin waɗannan abubuwan, nan da nan yana mai da mutane baya.
Arzikinsa ya dinga tafiya yana rugujewa. Assalamu alaikum.
Algatu malam, ya ce dangane da cooperative, ya ce malam, za a saro kaya irin cooperative da aka yi na ma'aikata a haɗa kuɗi. Ya ce idan an saro kaya za a ba mutum bashi, sai kuma a ce sai ya biya 15%.
Sai ya biya?
Sai zai ƙara 15% akan bashin da aka bashi. Kamar misali an bashi kaya a ₦1,000, to kuma zai ƙara 15%, shine ribar da aka samu. Suka ce ya halatta?
A'a, ba na jin haka ake yi. Ya kamata su fahimta, ba haka ake ba. Yau wato ya ƙara bayani.
Na fahimci tambayar, yana son ya tambaya, muna da cooperative. Daga cikin harkar cooperative akwai kasuwanci a ciki. Akan je a so kaya a kasuwa a sayar ma ma'aikata. Ina jin yana son ya san ya halatta ɗora riba a cikin irin wannan kasuwancin ko bai halatta ba.
To ai na haɗe ta a cikin bayanin da na yi cewa idan aka kawo kayan, idan mutum zai siya kuɗi hannu sai ya bayar ₦10 10, idan kuma sai ƙarshen wata ₦12,000, ya yi daidai wannan, ma ba laifi ba ne. Shi sa shi wannan in an lura shi ta riba fa a cikin rance take zuwa, amma wannan ba rance ba ne, ciniki ne wanda yake da fuska biyu. Shi sa suke kinsa bai ubai a taini, ciniki ne guda biyu fi bai atin a cikin ciniki guda ɗaya. In za ka ba da kuɗi hannu kaza za ka bayar, in za ka bari sai wani lokaci ya ƙaru za ka ba da kaza. Ciniki ne aka yi masa farashi biyu, in ka zaɓi ɗaya shi kenan, ba rance ba ne. Assalamu alaikum.
Wannan kuma da ce, alagata malam, mukan karɓo kaya a gurin mai kaya, zai sara mana da kaya, za mu zo mu sayarwa da 'yan uwanmu. To amma mun karɓo mu kuma sai mun ɗora namu don mu sayan musu, mu ɗora tamu riba. Ya ce wannan ribar da muke ɗora ta halatta?
To ai ita tambaya in za a yi ta sai ka jurist, sai ka fito masa da komai. Wannan a rufe aka bani. Ya rufe aka ba.
Abin da take nufi.
Abin da ake gudu ka a yi taba ma guje. Ko? Ya ce wai godiyarsa ce ta mutu, amma tana da ya. Ya ɗora wa yar siddi, malam ya ce me zai hana? Ashe matarsa ce ta mutu, sai ya ɗau irin mai da ita matarsa. Magana ce ai malam ne, to kaga a rufe bashi. Shi abin da ake magana, idan mutum yana da kaya yana sayarwa ko wata haja, sai ka je gurinsa, sai ya ce ya baka wannan hajar kuɗinta ₦1,000 dubu, amma ya yadda ka ɗora wani abu a ciki ka samu. Shi kenan. Daman shi kasuwanci ribar da ake ci farko dai akwai uwar kuɗi, na biyu akwai basira ka za ka iya kimanta darajar kaya, ka ce za su yi kaza ka siyo, sannan ka saurari mai siye ya zo ku tattauna har ƙimar ta fito wadda kai kake ganin ka samu, shi kuma yana ganin ba a doki hancinsa ba. To shine kasuwanci. Saboda haka tunda baka da capital, kai baka da uwar kuɗi, shine mai uwar kuɗi sai ce ya halitta maka kai amfani da basirarka da lokacinka ka sayar, ka ɗora wani abu a kai, amma sai ka ɗora da rahama. Wannan shi a lafazin shari'a sunansa la ba'asa, ba laifi. In shi ya halitta maka ya ce ka ɗora wani abu, in ka je sai ka ɗora, in ka sayar la ba'asa ne wannan abu. Salamu alaikum.
Wannan kuma ce, algatu malam, gwamnati sukan ciyo bashi, kuma mu ma'aikata su biya mu albashi da bashin da suka ranto mana. Algatu malam, muna da laifi ko mu da laifi?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda ake gudu irin wannan, ya mutum ya wasa sai zama rigid, ya zama extremist. A tsarin shari'a ba ruwanka, aiki ka musu su biya ka, daga ina suka samu, kai kudinka aka biya ka kora, ba wani abu da ake akan wannan, ba ruwanka. Ya shine ƙwarai kuwa. Kuma A irin wannan, su gwamnatoci kusan mafi yawa sukan samu kau da kai ne. Kuɗaɗe da suke rantowa a ƙasashe da kuma irin su IMF suke rantowa, ake lafta musu kuɗin ruwa. A ƙa'ida a shari'a an yadda ba sai sun je nan ba. Kamar yadda in yaƙi ya tashi, duk wani miji ƙarfi a shari'a ya halitta gwamnati ta kama shi ta sashi a soja. Sannan duk masu transport za ta iya ƙwace kaf ta ɗora wa sojoji su dinga tafiya. Lokacin da aka yi yaƙin basasa haka aka yi. Muna yara mun san duk an yi wannan. To shari'a ta da gwamnati ta yi haka. To haka idan abu ya kama ta tana so ta yi wani project ɗinta wanda za ta tafi da rayuwa, idan babu kuɗi za ta iya ɗora masu kuɗin ƙasa. Kowa ya kawo mata rance ba tare da kuɗin ruwa ba, sai ta samu adadin abin da take so halak ne. To in ta yi haka ta yi daidai, in ba ta yi ba ta tafi wancan kuma ruwanta. Assalamu alaikum.
Algata malam, wannan kuma ya ce, malam, dangane da account ɗinmu na banki da muke da shi na saving account, ce idan shekara ta yi muna ajiye kuɗi a ciki, idan shekara ta yi kuma sai mu ga ƙari a ciki na kuɗin da ba mu muka ajiye ba. Ce to wannan ƙarin da muka gani ya za mu yi da shi, mai matsayinsa?
Wannan ƙari da aka samu ba kuɗinka ba ne, ba za ka yi kyauta da su ba kuma ba za ka yi sadaka da su ba. Domin Allah ta'ala ɗayyibu la yaqbalu illa ɗayyiban. Abin da ake yi da su shine ƙwaryar da ta je ta zo, haka ake yi da su. Kamar kai ne aka samu wani wanda ya isa sai ya ƙwace wani gona, sai kuma ya ce ya baka gonar. To kai kuma sai ka je ka sami gonar na asali ka ce masa ga gonarka. Ya ce haka ake yi. Abin duk da kaga sun taru a wannan ka karɓa, sai ka tafi asibiti ka je ka tadda inda suke da ba kamar biyu ko uku, ba lafiya, ba kuɗi, kuma ga baƙunta, duk sai ka raba musu. Ba a san ka ba wanda ya san ka, don in ya ganka zai dinga ganin girmanka, ka zama buƙaci ka raba musu kawai cewa haƙoƙinsu ne suka shigo ta nika ka da musu da kayansu. Haka ake yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wannan kuma ya ce, algata malam, dangane da bashi na waya, na katin waya. Mukan sai bashi na katin waya misali ₦100, su kuma sai su ba mu ₦85. Sai su ce wai akwai ko charges, abin nan charges fees, wai caji da suke na masu aikin. Sannan kuma ya haɗa ya ce da kuma POS, ya ce ya halatta a musulunci?
Da san haɗa biyu yayi. Wato shi wannan rance na waya, ni sai nake ganin kamar halin tsiya ne zai jawo shi. Bai kai mutum wani rancen wata waya nawa ne a ciki, don wace sai ya yi bashi akan wannan, banda nuna halin tsiya. Ai ba a buƙatar irin haka. Amma in suka yi mutum ɗin, in suka ce akwai charges na administrative charges da suka yi, to amma musulunci ya yarda da administrative charges, amma sai ka san cajin na ya aka yi. Idan an ka ce za ka biya ₦10 administrative charges, sai ka san abin da aka yi maka na services na ₦10 ne. In na 10 ne an ci halak, in kuma na 8 aka yi aka karɓa maka ₦10, to ya zama laifi. To kuma ba ka sanin haka, da za ka bar wannan dai saboda ƙanƙantarsa ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Haka idan mutum ya je financial institutions ya karɓi rance wanda babu riba a ciki, to an yadda za su karɓi administrative charges. Shi ma sai ya zama specific services ɗin da suka yi maka, sai an lissafa su nawa ya ci, to sai ka biya. Tunda ba in ba a wato in amarya ba ta hau doki ba, to ba za a ɗora mata kaya ba. Muddin ba su ƙara maka wani abu ba, to ko ba za su shigar da kuɗin sa ciki ba, tunda so suke su ƙaru. In za su ba wancan, su ba wancan services ɗin ba mai biya, shi ma financial institution sai ta faɗi. Musulunci ya yarda a haka. Amma gwamnati ita ba za ta ɗauki administrative charges ba, ba za ta yi ba.
Ita abin da ya sa gwamnati ba za ta yi ba, su financial institutions an gina su ne akan neman kuɗi, kuma riba suke samowa. In babu riba za su karye. Ita kuma gwamnati ba ta gina akan haka ba. Ma'aikatanta da na'urorinta ba na neman kuɗi ba ne, na services ɗin al'umma ne. Ma'aikacinta permanent ne and pensionable. Tana iya ɗauke shi yanzu daga nan ta mai da shi can, ta dawo da wannan wurin. Saboda haka in za ta baka loan, ita baka buƙatar sai ta karɓi administrative charges, kawai baka za ka yi shi kenan. Wannan shine hukuncinsa. Sai POS kuma. POS in ka je ka saka, ai kuɗi kake fitarwa. Wataƙila sai da daddare ne ba kuɗi a gurinka, wataƙila sai kai tafiya ka je wani guri. Shi POS ɗin nan na'ura ce ko ba na'ura ba ce? Na'urar nan sayanta aka ko ba sayanta aka yi ba? Wanda ya samo ta, akwai waɗansu ƙa'idoji da ya cika sannan aka ba shi dama? Akwai? To a ce ko in ya baka sabis sai ka biya shi. Saboda haka duk wanda ya je POS aka yi masa aiki sai ya biya su kuɗinsu, ba haram suke ci ba. Wannan daidai ne. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To alhamdulillah, akramakallah, muna godiya. Dangane saboda yanayi na lokaci.
Na'am? Ba. Na'am? Na'am? To shikenan. To alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alaikum salam. Jama'a, Allah saka da alheri.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Malam, Allah saka da alheri. Allah ya ƙara ma malam lafiya da tsawon kwana mai amfani a kullum, addu'a mu kenan. Abu na gaba shine za mu ɗan saurari takaitacciyar bayani daga Acting Medical Director na gidan nan in person of Dr. Mamman. Kafin nan ina so in maraba da Director Admin ɗin gidan nan in person of Malam Nasiru Harazimi. Malam, barka da zuwa. Yauwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko dai muna godiya, mun yi godiya ga Allah da ya ba mu daman halartar wannan taro mai albarka wanda Allah ya ba, saboda irin waɗannan mutanen da Allah ya azurta mu da su, wato magadan annabawa. Idan Allah ya baka dama, misali, ka yi tafiya ka je kamar irin ƙasashen da suke da yawansu musulmai ne, to nan za ka san yaya irin ni'imomin da Allah ya mana da irin wa'annan mutanen. A 'yan lokutan da na yi a ƙasar Pakistan, za a shiga masallaci a yi sallah, hamsu salawati, an idar da sallah kowa ya watse. Da wuya in ba ranar Juma'a ba, ka ga mutum ya tashi ya magana, ya gaya muku Allah ya ce, Annabi ya ce. Sai dai ko wasu tarurruka na ko wani abu na addini kamar maulidi haka dai, taron 'yan Shi'a da sauransu. Amma mu kuma Allah ya riga Allah ya taimake mu da irin waɗannan mutanen wanda za ka ji su fa gashi nan Allah ya azurta mu yau yana mana magana. Ni ban taɓa ganin malam ba sai yau. Kawai sunan malam nake ji. Malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara imani, tsawon rai masu amfani. Sai gashi yau muna tare da shi yana mana bayani kai tsaye. To haka zalika za ka shiga gidajen rediyo, za ka shiga YouTube, za ka yi ta ganin karatuttukansu.
To sai dai abin da zan yi magana ko kuma zan ce, Allah ya ba mu ikon ainihin yin amfani da waɗannan abubuwan da ake gaya mana, saboda ainihin inda matsalar yake kenan. Matsalar za mu ji bayanan da yawa ga su nan za a yi ta gaya mana, Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, amma sai an zo wajen watukan aiki nan ake samun matsala. Wani rashin aiki da abun nan ɗin deliberately ne, mutum ya riga ya ji ya sani zai iya fita a matsayi ki. Wani kuma to babu yanda za ka yi. Cooperative za su ba, akwai cooperative kamar yadda malam ya ce guda biyu a nan asibitin, akwai na musulunci, akwai conventional. Za su baka kuɗi, za a ce kaza, in dai kana son ka ansa dole ka ansa, yawwa, sabida babu yadda za ka yi. Amma alhamdulahi, kamar yadda na ce malam ya mana bayani, kowa ya ji yanzu ga wannan ga wannan. Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya sa abin da muka ji yau Allah ya sa mu yi amfani da shi, kuma Allah ya ba mu ladan wannan taro da aka yi. Muna kuma wato ainihin godiya ga shi malam da ya zo ya ɗauke ya ba mu wannan lokacin nasa, wanda yake ba biyansa za mu yi ba. To muna roƙon Allah ya biya shi wannan aikin da ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, mu ma Allah ya mai da mu gidanmu lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah.